Amma maganar ka tsotsa ko ka lasa ko ka siɗa, wannan ya kamata. Ni ina daga cikin masu ra'ayin mace za ta iya tsotsar gaban mijinta in dai zai ji daɗi. Haka nan miji zai iya tsotsan gaban matarsa in dai za su ji daɗi, su samu nutsuwa, kuma ba sa jin ƙyama, za su iya. Wannan ni ina daga cikin masu fahimta ta za a iya haka. Sai dai kuma idan ya zama gaban akwai cututtuka, su akwai wari, akwai farin ruwa, to wannan sai ka ƙaurace kanka, kar ka je ka shawo cuta. Wani ya taɓa yi min magana a TikTok, ya ce, "Malam, ka ce za a iya shan gaban mace da namiji ma'aurata." Na ce za a iya in sun ga za su iya, saboda Allah bai hana ba. Inda akwai inda aka hana shi kenan. Kawai dai ra'ayi ne, tunani, an ce wannan guri ne na ƙazanta dai da tawilin malamai. To bai kamata ba kuma in dai za a ji daɗi ku hana mutane su ji daɗi. Da Allah ne ya ce kar a yi, kamar yadda ya ce kar a sadu da mata ta dubura, ya ce kar a sadu da mata suna al'ada, wannan kun ga dole ba za a bari. Amma nan ba a yi magana ba, saboda haka ku bar jama'a, wanda ya ga zai tsotsa ya je ya tsotsa. Duka duka dai an raba gida biyu. Wasu malamai suna cewa haramun ne saboda gaban mace waje ne na ƙazanta, ko a gaban namiji waje ne na ƙazanta. Wasu kuma suka ce a'a, ku ina kuka ku kawo aya ko hadisi da ya ce haramun ne. Allah fa cewa yayi abin da aka haramta kawai ka sadu da mace ta baya, ko ka sadu da ita ta dubura, ko kuma ka sadu da ita tana jinin al'ada, ko kuma wato ko jinin haihuwa da sauransu. Sannan in dai ba wannan ba, in dai matarka ce za ka iya komai da ita. Suka ce saboda haka za ka iya shan gaban matarka, mace za ta iya shan gaban mijinta. Inda dai suka ɗan yi saɓani sosai shine shan maniyyi. Mace za ta iya shan maniyyi na namiji, ko mace namiji ya sha maniyyin mace, shi ne aka yi saɓani.